Uwa na wannan gida, muna ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe, domin shi ne zai bada damar duk lokacin da muka sako sabon shirinmu zai zo gare ka. Kuma muna bada haƙuri akan kwana biyu kun ji mu shiru, muna wasu 'yan gyare-gyare domin ku. Saboda me? A burinmu a duk lokacin da muka saka maku abu kuka yi amfani da shi, Allah ya biya buƙata, shine babban jin daɗinmu. To yau muna ɗauke da wani gagarumin tsaraba wanda mun daɗe ba mu taɓa kawo muku irin shi ba. To yau cikin yarda Allah gashi Allah ya kawo lokacin da za mu saka muku shi. To wannan abu kamar da kuka ganta a rubuce, ita ce wallahu galibun ala amrihi, ita ce wannan. Ita ce za ka zanna ka yi wuridinta 70,777. Haka ne adadinta. In kana da wata babbar buƙata a wajen Allah, koko wajen aikin ka ne aka kore ka, koko kake so ka samu aiki, koko wani abu kake nema wajen wani, a'a jama'a kake nema, a'a duk dai wani abu da kake nema a wajen Allah, wani ne bai lafiya, wani ne duka dai da sauransu, dukkan wata buƙatar ka sai ka faɗa ma Allah damuwarka. Akan wannan shi ne ake yin shi. 70,777. Haka ake yin sa. Kuma ba wai za ka yi shi bane ba rana ɗaya, a'a, za ka iya rabawa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, za ka iya yin sa. Haka za ka zanna ka yi sa. A cikin yarda Allah da ka yi wannan cikin kwana 3 za ka ga biyan buƙatar ka a cikin yarda Allah. To, yanda ake yin wannan shine za ka zanna ka yi wannan wurdi, in ka gama shi sai ka samu kaza ko zakara sai ka yanka, sai a gasa a ba yara. To amma ranar da aka gama shi ɗin ranar ake wannan, sai ka jira za ka ga biyan buƙata a cikin kwana 3 a cikin yarda Allah. To wannan aiki ne har in ka riga ka daure ka yi shi to za ka ga biyan buƙata. Kuma wannan aiki shine wannan wallahu galibun ala amrihi 70,777. Allah ya taimaka, mun bar ku lafiya.